Wata baiwa Allah za ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike? Daga ina? Ok, Na Yi Nawa. Sunan unguwa ne? To me yasa ake kira unguwar Na Yi Nawa? Ok, da gari ya yi kunci sai kowa ya koma can ya ɗan samu ɗan guri ya gina nasa, in an tambaya sai ya ce na yi nawa. Da kuma mun yi nayi mu cikin alheri. Kina so za ki karɓi addinin Musulunci bisa yardarki da amincewarki, ko barazana wani ya miki ya tsorata ki ya ce sai kin musulunta dole? Ba wanda ya miki dole, da amincewarki da yardarki. Shekarunki nawa? Shekarunki 18. Wani addini kike yi a da? Yanzu kuma kina son ki musulunta. Iyayenki sun sani? Sun yarda ki a musulunta? To alhamdulillah. Ta ce iyayenta sun san za ta musulunta, shekara ta 18, ta nemi izininsu, da yake suna da fahimta suka ce to ki je ki karɓi addinin Musulunci. Alhamdulillah, zan gaya miki kalma wanda ita ce mutum in ya amince da ita nan take ya zama musulmi. Zan faɗa da Larabci, in kika faɗa sai in fassara miki. Idan kin amince kin zama musulma. Ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kika ce daga yau na yadda bisa raɗin kaina ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yadda, kin amince? Kin amince za ki bauta wa Allah shi kaɗai? Kika ce daga yau na amince, na yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da Alkur'ani da Musulunci. Duk abin da ya ce a yi zan yi, abin da ya ce a bari zan bari. Kin yarda? Kika ce daga yau kuma na yadda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne, manzan Allah ne, annabin Allah ne, ruhun lahi ne, kalimatun lahi ne, ɗan Nana Maryamu ne. Kin yarda da haka? To wannan shine Musulunci. Yanzu kin zama musulma. Me sunanki? Sunanki Mata. Matta. To, Matta. A ci gaba da kiranki Matta ko kina so a musanya miki da wani suna? Wane suna kike so cikin sunayen da kike ji? Wa? Zahara, Fatima kenan. Ta ce ta karɓi addinin Musulunci, dacin sunanta kafin ta musulunta Matta, amma yanzu ta koma Fadimatu Zahara. Kin ɗauko babban suna, kin ɗauko 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsoka daga jikin tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace abin da ya faranta min ya faranta mata, abin da ya ɓata min ya ɓata mata. Kin ɗauko sunan shugabar ko sarauniyar matan gidan aljanna, babar Hassan da Husaini, matar Aliyu, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babanta ya cika baba, mijinta ya cika miji, ‘ya'yanta sun cika ‘ya'ya, ita kuma ta cika Fatima. Da haka muna fata Allah ya bamu, Allah ya tabbatar da mu da ke a Musulunci. Akwai mata da za su koya miki addinin Musulunci. Sai ki je ɓangaren mata masu da'awa, za su gaya miki abin da ya kamata ki yi na wanka da sauran abubuwa da za a koya miki addinin Musulunci. Kuma akwai makarantarmu da ake koyar da addinin Musulunci, tunda kina kusa sai ki dinga zuwa ana koya miki Musulunci. Na'am. Ok, akwai wata ma? Ke fa daga ina kike? Ke daga ina kike? Ina? Kwanar. Kwanar Kalshingi.
Ok, akwai kwanar Kalshingi. Daga nan kike? Kina so zaki musulunta? Da yarda ki da amincewa ki, ko wani ne ya miki barazana ya takura ki cewa lalle sai kin musulunta dole? Ba wanda ya miki dole, bisa amincewa ki da yarda ki ne. Shekarunki nawa? Shekarunki 18. Wani addini kike yi a baya? To yanzu zaki musulunta. Ki iyayenki sun san zaki musulunta? A to in kin musulunta ba za ki fuskanci barazana da gare su ba? To shikenan, aikin ma kai 18. Zan gaya miki abin da na gaya ma waccan baiwa Allah ta farko na kalmar shahada, sai ki maimaita abin da zan maimaita. Ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kika ce abin da kika faɗa cikin harshen Larabci, kika ce daga yau na yadda, na aminta, na karɓa cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai da ya halicce mu, zan bauta wa shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na yadda zan yi biyayya, na yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma zan bi saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Kin yadda? Kika ce kin yadda Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, ruhullahi ne, kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kin yadda da haka? To kin zama musulma. Me sunanki? Jeffress? Ok, Jennifer. A ci gaba da kiranki da suna Jennifer. Wane suna ake so a musanya miki? Aisha. Wato ƴan uwarki ta ɗauko Fatima, ke kuma kin ɗauko Aisha. Aisha Aisha ce. Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi sa'ar uba, ta yi sa'ar miji. A duk halitta Allah kaf ba kamar mijin Aisha. A duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf ba kamar baban Aisha. Saboda haka Aisha ta yi sa'ar miji, ta yi sa'ar uba, kuma ta yi sa'ar 'ya'ya. Duk mu'minan nan na duniya 'ya'yanta ne. Wa azwajuhu ummahatuhum. Da haka malama ce mai ilimin gaske. Ke ma ki dage Aisha, ki yi karatun addinin Musulunci, ki yi karatu na zamani. Kina makaranta? Kin gama secondary school? To insha Allah za ki ci gaba da karatu. Akwai ɓangaren mata masu da'awa, ki je za su gaya miki abin da ya kamata mutum ya yi in ya shigo addinin Musulunci. Akwai makarantar mu kuma da ake koyar da addinin Musulunci ga wanda Allah ya azurta su da karɓar Musulunci. Ki dinga zuwa, za su yi miki bayanin lokutan da ake karatu. In kuma kina da matsaloli duk ki musu bayani, za su yi mana bayani. Allah ya tabbatar da mu da ke a cikin Musulunci.